Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Na siyar da jinjirina don biyan kuɗin asibitin matata, inji wani magidanci. 'Yan sandan jihar Ribas sun damƙe wani mutum da ake zarginsa da siyar da jinjirinsa bayan sa'o'i kaɗan da haihuwarsa. Ezekiel Oye ya siyar da yaron ne a kan kuɗi Naira 600,000 kuma ya sanar da 'yan uwansa cewa jinjirin ya rasu ne bayan sa'o'i kaɗan da haihuwarsa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Nnamdi Omoni, ya sanar da manema labarai cewa lamarin ya faru ne a ranar Lahadi a Igwuruta, ƙaramar hukumar Obio Akpor ta jihar. Ya ƙara da cewa ma'aikatan jinya sun karɓi haihuwar jinjirin a wani wurin siyar da jarirai amma an kama su tare da wanda ake zargin. Jami'an na musamman na yaƙi da fashi da makami sun yi amfani da bayanan sirri inda suka bankaɗo wurin siyar da jarirai a Ugwuta inda aka samo jinjirin kwana ɗaya wanda aka siyar bayan sa'o'i kaɗan da haihuwarsa. Okoye ya ce ya yanke hukuncin siyar da jaririn ne don biyan kuɗin asibiti na matarsa. Ya ƙara da cewa matarsa ta zubar da jini bayan haihuwar da ta yi. A halin yanzu an miƙa jinjirin hannun mahaifiyarsa, 'yan sandan suka ce. Allah ya tsare mu da son zuciya, amin.